Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da yake lalubo wasu abubuwa na al'amuran yau da kullum da suka shafi rayuwar ƙasar nan domin a tauna, a taune kuma a tsatsafe domin tabbatar da ganin cewar an samo bakin zaren. Wato dai an warwara, an yi tuka da kuma warwara domin daga ƙarshe a ce gwanda da aka yi. Wannan majalisa ta 'yan jarida, kamar da kuka sani, mutane ne ake ɗaukowa waɗanda suka ƙware wajen fashin baƙi na al'amuran da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Don haka yau muna tare da Malam Aminu Dahiru. Malam, barka da shigowa wannan majalisa.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
To kamar yadda ya ce, akwai kuma wanda za mu yi magana da shi ta wayar salula wanda ya kamata a ce yana tare da mu a cikin wannan majalisa amma bai sami shigowa ba. Don haka za mu ba shi dama domin ya tofa albarkacin bakinsa, wato shine Usman Yahaya. Sannan kuma a cikin shirin akwai da muka gayyata, duk wanda ya iso zai iya haɗuwa da mu a cikin wannan majalisa, wato zai iya shigowa cikin majalisar domin shi ma ya ba da gudunmarsa. Sai dai ba za mu iya sanin kowa a cikinsu zai iya samun shigowa ba a daidai wannan lokaci. Don haka za mu fara ne da Malam Aminu Ɗahiru wanda zai fara tofa albarkacin bakinsa dangane da abubuwan da za mu tattauna. Yau abubuwan da za mu tattauna guda biyu wanda duk sun shafi rayuwar al'umma ne. Na farko akwai batun layin mai da ya dawo kan tituna, musamman ma waɗanda suke babban birnin tarayyar Abuja da kuma manyan birane kamar yadda muka samu labari na sassan ƙasar nan daban-daban, ko dai suna samun mai cikin wahala in ma sun same shi akan farashin da ya kamata, don kuma ba su samu ba, saboda haka suna biyan kuɗin layi da suka yi kuma su biya kuɗin tsadar man da ya yi yanzu yana neman ya gagari al'umma. Duk da yake mun san cewa rashin mai yana iya shafan harkokin sufuri, shafan harkokin sufuri idan ya tsawwala yana iya shafan tsadan rayuwa, tsadar rayuwa idan ya tsawwala yana iya shafan tunani da hankalin al'umma, domin kuwa hankalin masu ya gushe saboda halin matsin tattalin arziki da ake ciki a yanzu. Wato abin ya zama matu al'ummar ƙasar nan goma da goma, ga tsadar rayuwa, ga tsadan kayan masarufi, ga tsadan kayan abinci, ga tsadan, ga tsada, ga tsada, kuma kwatsam sai muka ga layukan mai sun dawo. Dama wasu kan ce ai a nan babban birnin tarayya Abuja ne kawai ma ake iya sayan man a farashi da ya dace. A sauran jihohi musamman ma na arewacin arewa a ƙasar nan ba sa samun man ta daɗi, in kuma sun same shi da ɗan karen tsada. Malam Aminu, a fahimtar ka menene ya dawo da wannan layukan mai kwatsam da wayewan garin yau Litinin?
To, wannan dai kusan za mu iya cewa ta babban matsala ce ta ƙara ɓullowa, ba wai za mu ce wayewar yau Litinin ba ma. Kusan abin ya ɗan fara ne da kaɗan da kaɗan har ta kai ta kawo kamar su arewa maso gabas kusan sun daɗe da shiga cikin wannan matsala. Don ko kwanaki ta kai ga su ƙungiyar dalalan man fetur ɗin sun yi yajin aiki, wato na dakon man fetur ɗin a yankin arewa maso gabas. Na kuma sun magana cewa suna fuskantar kamar cin zarafi da takurawa ne ga jami'an tsaro. Dalilin da ya sa kenan suka shiga wannan yajin aiki domin da gwamnati ta shigo a kawo musu ɗauki. Wannan ɗan yajin aikin da suka yi na ɗan kwanaki kaɗan sai ya ƙara wato muzanta abin.
Ok, ya ƙara muni, ya ƙara tsanani.
Dama dai yawwa, ya ƙara tsananta abin. Dan ka san yanayin mai da aka ce maka ya ɗan fara wahala kaɗan, to yadda za a yi a ga cewa an magance wannan matsalar, to a kawo shi da yawa. Idan aka kawo man da yawa kusan kowane gidan mai ya samu, to za a ga dandanan za a ga man ya riga ya samu. Amma da zara mai ya an ɗan fara layi kaɗan kaɗan, dandanan sai a fara abin da bature ke kira panic buying. Daga an fara tsoro, wato ana siya mai na tsoro tunanin cewa komai zai iya faruwa.
To. Haka.
To a zai result irin wannan abin sai ga dandanan kamun ka ce kwabo don mutane kowa ya firgita, sai ga man ma kawai ya zama matsala ko kuma ya yi wahala ko ina.
Haka ne.
To can shi yadda cewa daga baya an zo an sasanta tsakanin ta wannan ƙungiya da kuma gwamnati, an ci gaba da kai wannan man. To amma wannan raunin da aka dan samu ana cikinsa ne, sai kuma sha'anin harkan man lokaci guda sai kusan dillalan sai suka rinka ɗaya bayan ɗaya, manyan-manyan dillalan sai suka dinga tsayawa wajen ɗauko wato man nasu. Inda na gane cewa kusan matsalar ta faro daga dillalan man fetur ɗin, da cewa ba sun fito ƙarara sun shaida ma duniya cewa sun tafi yajin aiki ba ne ko ga wata babbar matsala ba ce. Amma duk da abin da ake nuna mutane, a man ana kawo shi kuma za a ci gaba da kawo kuma za a warware wannan matsala. Idan ka duba misali, akwai babban dillali ne na mai kamar gidan mai na Shema.
Da muka dinga irgawa, na yi tafiya tsakanin nan, na je Kano, na je Kaduna, kuma ganin za Abuja, na yi tafiye-tafiye da cikin sati ɗayan nan. Sai na duba na ga yana da gidajen mai masu yawa a kusan kowace jiha, bai rasa gidan mai, musamman ma arewacin Najeriya. To amma duk inda za a gidan mai ya gani a rufe.
Ba a sai da man.
Babu man gaba ɗaya. Wasu na magana cewa akwai man ba a saidawa ne. Wasu na tunanin cewa kamar man ne babu, ba dai san menene wato gaskiyar lamari ba, tunda ni dai ban je na bincika ba. Amma da duk inda za a gidan man shema sai ka ga babu mai. Yawanci gidan man da za ga cewa akwai mai shine kamar gidajen man na NNPC. Su kuma idan ka je za ga layin yayi yawa da kuma ɗaiɗaikun gidajen mai, sai kuma irin gidajen mai na 'yan kasuwa, wato kusan ma kamar ce maka ta wani ɓangare kamar 'yan black market, waɗanda suke inda suka ga dama sai da lita ɗin saka suke saidawa. To su ne za ka iya zuwa gidan mai ka samu ba ma layin, to amma kuma za ka sayi man da ɗan karan tsada. Wani ɗaya da cikin abin da ya ƙara sa harkar transport yanzu haka ta ƙara shiga cikin wahala. Ko yau da nake gaya maka a yau ɗin nan, yau na taso daga Kaduna, kuma tun da na taso daga cikin garin Kaduna ke duba gidajen mai in ga wani gidajen mai ne suke da mai. Duk yawancin gidajen man da na sani waɗanda suke sayar da mai a farashin gwamnati, ni ban ga gidajen mai in ban da irin gidajen mai na NNPC. Gaskiya zan iya ce maka tun da na taso daga Kaduna har na zo Abuja ban ga wani gidan mai da suke da mai ba, suke sayar da mai ba. Sai dai irin gidajen mai na 'yan kasuwan suke sayar da farashin su inda suka ga dama.
Ne da ya dama.
Eh, su ne kaɗai suke da mai. Wannan isa za ka ganin man ya ƙara kuɗi yanzu.
Dole.
Su kansu wato direbobin ma da yawa wasu masu motan ma sun fara ajiye motocin.
Eh, saboda
Saboda suna ganin cewa wahalan man nan, yanayin da rayuwar ta koma, in sun je sun siyo mai tsada, su kuma fasinjoji ba sa iya biyan kuɗin da ya kamata a ce sun biya, har su sun fitar da kuɗin man su, sun fitar da duk wahalhalun su, kuma su ma sun ci riba ba.
to ba za su iya biyan da sun biya.
To kaga masifa ta ƙaru, wahalar ta riga ta ƙaru. Ina ganin ya kamata gwamnati ta fito ƙarara a yi bincike a gano shin meye musabbabin wannan matsala, sannan kuma a ga wani irin matakai ya kamata a bi domin a ga cewa an ɗauki tsarin da ya dace a bi don a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala.
Haka. A ɗauka. Eh.
Domin ba haka ba, ba a san yanayin abin da zai jefa mutane ba.
Eh, ba a san
Ko a matashi kai magana cewa duk ranar da aka ce maka wata wahala ta faɗa a ɓangaren mai, idan man nan yayi wahala za ga ya ƙara tsada ne.
Haka.
Sannan kuma masu sha'anin harkar wato sufuri za ga waɗanda ya zama musu dole dole zai sayi da tsada. Su ma kun suka yi tsada za ga cewa duk abin da za su yi harkar sufuri ne su mai sun ƙara mata kuɗi.
Haka ne. Yana zai shafi komai.
Komai sai ya shafi. Sannan kuma duk wasu 'yan kasuwa zai siyo kayansu a wasu gurare, su ma su ɗauko an ƙara musu kuɗi. Su ma idan su dole su ƙara kayayyakin a nasu tsada. To kaga matsalar za ta zo ta ƙara, ana cikin kukan komai ya yi tsada. Kayan masarufi sun tsada.
Eh, komai yayi tsada.
To kaga idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, wannan tsadar sai ta ci gaba da ƙaruwa kenan. Wata masifa ce take ba a san yadda za a shawo kanta ba kenan.
Kuma ka Eh, haka. To muna cikin kana cikin bayani Malam Aminu, sai ga ɗaya daga cikin waɗanda muka gayyata a cikin wannan majalisa, wato Alhaji Usman Yahaya yana kan layi.
Eh.
Don haka nace bari mu ba shi dama. Ya Usman Yahaya, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To muna magana ne kamar yadda ka sani, matsalar mai ya shiga wani halin ƙaƙanikayi a 'yan kwanakin nan, kuma dogon layuka ya dawo. Ganin kana ɗaya daga cikin masu amfani da man nan ka'in da na'in kusan kullum saboda kiwon kifi, saboda fadama na ban ruwa da kuma 'yan uwanka masu ayyukan lambu. Su ma suna fuskantar matsala wajen sayan man nan, ko dai man diesel ko kuma man fetur, domin sawa a don su gudanar da ayyukansu. Kuma muna sane cewa kai Usman Yahaya kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke goyon bayan a cire wannan tallafi. Kuna ganin cewa idan an cire tallafi za a sami sauƙi. To amma har yanzu sauƙin bai samu ba. Me za ka ce dangane da irin matsalolin da kuke fuskanta ko masu amfani da man nan a kullum, da kuma cire tallafin nan wanda wasu suke ganin cewa dawo da shi shine mafi a'ala, ganin cewa duk ƙasan da ta cire tallafi akwai kuma wasu abubuwa da aka tanadar da su domin a sauƙaƙa ma al'umma? A wannan ba mu ga an ɗauki wasu matakai na sauƙaƙa ma al'amura ba, amma an ɗauka ɗin baya tasiri. Me kake ganin da ya kawo wannan ƙaranci a wannan lokaci?
To, salamu alaikum. Abin da ya kawo wannan karanci a wannan lokaci, inda ka saurari wata hira da wata kafar yada labarai ta yi da shugaban babban matatan mai ta duniya, wato Alhaji Aliko Dangote. A cikin hirar da yake yi, hirar da ya yi da manyan 'yan jaridu na duniya baki ɗaya, ya ce shi yana ganin cewa 'yan mafiya da ke cikin harkar mai sun fi 'yan mafiya da ke cikin Safarar ƙwayoyi a duniya. Ya ce shi ya san irin tuggun da ya ta gani kamun ya kai ga yadda ya kafa wannan matatan mai da take Najeriya. To a yanzu kowa ya san cewa kamun matatan man nan ta Aliko Dangote ta zo, dama duka yawancin man da ake amfani da shi a Najeriya ana shigo da shi. Banda wanda ake shigo da shi, sai waɗanda 'yan bumburutu suka saci gurbataccen mai suka kafa wurin yin matatan mai a daji, wato a can Niger Delta ta Najeriya, wanda man sata ne na ƙasa ake fito da shi ake yi shi. To a yanzu kashi 90 na man da ake shigowa da shi Najeriya, wato man da 'yan kasuwa ke zuwa su siyo daga Turai su kawo nan, mai ne wanda yake da wani abu da ake cewa sulfur, wanda su ƙasashen yanzu kwanan nan ƙasar Norway da ƙasar Denmark har sun ba da doka, duk da ba a ƙasar su za a amfani da shi ba, sun ce a daina barin 'yan kasuwa da ke zuwa Najeriya, Ghana, Sierra Leone suna siyo wannan man suna zuwa su sayar mana. To wannan abin da suke kawowa shi za a ɗauka a ba su, sannan kuma su zo nan su karɓi subsidy a hannun gwamnati. Amma idan za a yi namu man a cikin Najeriya, wato za a fara tace na Najeriya ya fita ya shiga cikin kasuwa a Najeriya. Eh, da farko za a samu dan abin nan na wahala wajen samun man, kamar yadda muka yi lokacin da aka samu wajen hanyar sadarwa, wato lokacin da Nitel ce kaɗai take, za a ce maka 5,000, amma sai ka kashe 100,000 kafin ka samu layi, sannan baka da tabbacin layi, sannan sai mutane kalilan da suke amfani da shi. To ni ina tabbatarwa idan 'yan Najeriya za su cije, kada su yadda, kuma gwamnati su daina ba wa 'yan kasuwa marasa kishin ƙasa masu zuwa su siyo man da zai zo yana kawo cututtuka a cikin ƙasa wanda ba a gani. Ka duba wannan abin man daga ranar Juma'a zuwa yau shine abin ya tashi, kuma tun kamun sannan mutane suna faɗan mai zai tashi, saboda mai duk masu gidan man suna da mai sun rufe, ba za su sayar, suna jiran a ce dama subsidin nan suna karɓa ne. Dama na gaya maka nace subsidy ko ana sai da mai naira sai an biya subsidy, kamar taki ne. Amma yau idan ka cire subsidy, baka ba da hannun wani ya je karɓi kuɗi a hannun gwamnati ba, to dole ne 'yan kasuwa za su kafa masana'antun da za su tace mai, su da 'yan kasuwa za su kawo yadda za a samu man nan kullum za ka same shi, ko zai tsada yana nan, ba wani da zai je ya ɓoye ya ƙi sayarwa domin gobe ma akwai ta. Matatan nan ta Dangote 'yan Najeriya ne suke aiki a gurinta, banda ita ta wajen Abdulsamad 'yan Najeriya ne za su yi aiki a cikinsu, kuma kayan Najeriya ne za a zo a tace a guri. Amma ka san saboda kutun gwila da saboda rashin da'a na mutanenmu, man ma da za a sayar a kai wannan gurin ana bakin cikin a sayar, sai dai a je a siyo daga wasu ƙasashe a kawo, saboda ba sa son Najeriya ta fara yi wa kanta da kanta manta ta kawo mutanen su saya. Wanda kuma wannan abin daga ƙarshen wannan watan insha Allahu ya zo ƙarshe. Duk wani mai jiran sai ya shaƙe wuyan gwamnati don ya karɓi kuɗin subsidy, in ba haka bai sa mutane su yi tashin hankali su yi rigingimu. Duk wannan hanyoyi ne na wasu mutane wanda suke neman su ga sun durƙusar da gwamnati saboda ta ce a cire subsidy. Duk da abin da aka ce a cire subsidy, kaga still sun zo suna karɓar subsidy saboda ba su karɓi kuɗi ba ne ba suka riƙe mai. Wannan kuɗin da ba karɓa ba na kwanan nan shine yasa suka riƙe man nan. Suna jiran a sakan musu tunda sun ga gashi ta Dangote za ta fara kwanan nan, in ba su yi ba kaga asara ta fara zo musu kenan. Wanda kuma mu muna ganin cewa 'yan Najeriya kada su amince da wannan an gaza mai kan turo. Kwanan nan, ku yi haƙuri zan yi magana ta 'yan jarida, kwanan nan 'yan jarida wasu sun zo har cewa suka yi gwamnati ta je ta sa hannu akan abin nan ɗin maɗigo da zaɓi, wanda kuma ga abu ya fito ya zama ƙarya ne. Duk wannan hanya ce da za a tada hankalin talaka, abubuwan da ake a wasu ƙasashe, yadda aka yi na 'yan SARS ba nasara ba, yadda aka yi a Kenya, a zo a yi talakan da ke cikin yunwa ƙara ɗora mashi wahala. To ina ganin
To ba ganin kana ganin da batun mai ɗin da wancan batun da ka kawo da sauransu, ba ganin cewa in babu rami me ya kawo rami? In ba an sami wata kafa ba.
ai to bari ka ji abin da ya kawo rami a nan, kamar yadda na gaya maka, su masu karɓan subsidy ba sa son batun subsidy ya tafi. Saboda haka yau idan matatan Dangote ta fara kawo na'am na'am
Wai ba a san su ba ne waɗannan mutanen, Alhaji Usman Yahaya, waɗannan mutane da ke karɓan suke karɓan da ahaha na Bello Badin, ba tunda na banza suke ci, ba a san su ba ne?
eh eh eh
Gwamnatin da take biyan su ba tana biyan su ne a hukumance ba? Ma'ana ai an san da su kuma ana biyan su.
ai kamar yadda na gaya maka yanzu, ai gwamnati za ta biya su a hukumance ko kuma ta san wanda za ta biya. To amma an maka talala ne, baka isa ma ka ce ba za ka yi ba. Yanzu an ɗaure an ce ba mai a ƙasa.
Talaka shi da wa yake ba da gwamnati zai yi ba?
Ƙwarai kuwa.
To amma su sun san.
To ita gwamnatin ku ita kuma ba sai ta yi da su masu wannan halin ba, masu mata kuɗin gwila, masu mata zagon ƙasa.
To wai yanzu idan aka ce maka yau ba man kwata-kwata a ƙasar, me ba zai faru? Na ma tashin hankali.
Ba abin da zai faru iyaka an sa mutane a cikin wahala, cikin ƙangi.
To ita gwamnati dole ne ta sara, ta duba, ta bi su tana domin yau idan suka san kamar masu ƙwaya ne na gaya maka, suna da hanyoyin da za su tilasta su hatta a cikin NNPC din na gwamnati suna nan.
Tana lallashe su kenan? Eh.
Suna nan waɗannan mutanen, suna nan a ko'ina
To ai su dama wa'annan su ake zargi sun kashe matatun mai na ƙasa na hukuma.
saboda kar yawwa kuma dan me dan kar a samu mai talaka ya samu a cikin ƙasarsa.
To amma dama suka samu ai ko?
To wannan tunda eh, na'am.
Na ce dama suka samu domin shi kan shi shugaban ƙasa a wancan lokacin.
To yanzu ai dama ta ƙare, dama ta ƙare idan an samu na 'yan kasuwa suna yi kuma a cikin ƙasa. Za su je su sayar.
To za su bari 'yan kasuwan nasu ya samu nasara?
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu wannan ya ai kukan da ya na gaya maka wannan ai je ya magana.
Dangote fa ya fara kokawa.
Insha Allahu daga nan zuwa kamun ƙarshen watan nan mai zai riƙa fitowa daga gurin Dangote. Kamar yadda sauran mai yake fitowa, diesel yake fitowa da wasu parts suke fitowa. A hankali ne kuma abin yake tafiya. Duk wannan iyo kamar da muke zancen siminti ne yau. Zai yi tsada wata ran, zai sauko wata ran, yanayin yadda economy ɗin ku yake tafiya. Amma dai a ƙasar ku ke da shi kuma daga ɗan kasuwa sai factory. Yanzu zaka je Obajana ka siyo, zaka je ina ne ka siyo, zaka je duk kowa yana da ƴancin ya je ya saya ya kai inda zai kai. Wata ran ya tsada, wata ran ya sauka. Haka rayuwar kasuwa take. Kamar yadda nake gaya maka masu neman kutan gwilan nan, wannan abin da aka kawo wanda wata jarida ba na son kiran suna a cikin abin nan suka rubuta kwanan nan, in ka duba jiya sun yi wani retracting din statement, suna nuna cewa kaza me irin dai ana zagawa a nuna kamar ba su ce haka ba. To abin da ya kamata ai kyan ɗan jarida in ya samu labari sai ya bincika ya tabbatar. To yanzu gwamnati ta ce za mu fitar da rahoton, ku nuna inda aka yi zancen luwaɗi da maɗigo. Kaga irin wannan abin da yanzu ƙasa ta ƙone, kuma mutanen nan da suka kawo report ɗin nan ban san me ya faru ba.
To,
The same takarda ta zo ta ce wai an canja wani layi a cikin Abuja, an sa sunan, an cire sunan Murtala Muhammad, an sa sunan Wole Soyinka. Magana nan kuma ba gaskiya ba ce. Dan menene mutane za su riƙa jawo ƙasar su masifa? To in koma gurin zancen mai, gaskiyar magana kwanan nan na gaya maka an ba da license daga NNPC din, an baiwa mutane su shigo da mai, man nan kuma gurbataccen mai wanda yana da high sulfur, banda Dangote zai fitar da shi duk duniya, naka ta mahaukaci duk duniya, yana ɗaya daga cikin high quality mai da za a yi amfani da shi.
yawwa.
To wannan da suka shigo da shi, kaga suna son sun shigo da shi da yawa sai su zo su sai da shi da arha, su hana shi Dangote da zai bi nashi ya fito da shi da kyau, su hana shi samun kasuwar da suna su yake da shi, za su kuma gurbatacce wanda ƙasashen da suke yi ma sun ce a daina saboda su duk da san kuɗi na bature.
To amma ai amma duk wayancan mutanen da kake bayani, gwamnati ta san da su.
Eh,
Me yasa ba za ta ɗauki matakin maganin su ba?
to Alhaji, abin da shi nake gaya maka cewa akwai wanda ya fi ƙarfin gwamnati ba a Najeriya ba fa, a duniya wayannan cartel din yanzu kamar ka ce aka ce maka the five sisters ko the seven sisters, wato wayannan manya-manyan kamfanin man duniya, ba ƙasar duniya da za su a gaba ba su iya durƙusar da ita ba.
Hmm.
Me suke a ciki shine batun
To, Malam Usman Yahaya, muna cikin magana da kai layin ya yanke. Ka san sha'anin na'urar ta yau, musamman ma salula. Kila an jima idan mun za mu yi ƙoƙarin mu sake neman ka, idan mun same ka kila ka ƙara wani sharhi musamman ma akan abin da za mu tattauna nan gaba. Masu kallon mu a gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kai tsaye muke gabatar da shirin nan a cikin shi wannan shiri na 'yan majalisa. Kuma kamar yadda kuka ji, bayan Malam Aminu Dahiru ya yi shimfiɗa, sai muka gayyato Usman Yahaya wanda kuma yana cikin bayani dalla-dalla, sai waya ta yi halin nata. Don haka nan gaba za mu sake tuntuɓansa mu gaji ko zai dawo shi ma ya ce wani abu akan maudu'inmu na gaba. Yanzu dai bari mu koma kan Wakilinmu, ko kuma in ce ɗan majalisar wakilai ne ko na dattawa ne a wannan majalisa ta 'yan jarida, Aminu Dahiru, domin ya ci gaba da bayani kafin mu koma ga Usman Yahaya a maudu'in na biyu.
To Gwarbai, kaga kamar maganar da shi Usman Yahaya yi, kusan zan iya cewa ni ma ya ƙara min ilimi, kuma ya taɓa wani ɓangarori wanda yake duk yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya ƙara jefa Najeriya cikin wani hali da ake ciki. Wato batun yadda waɗanda suka shahara suka yi ƙarfi akan harkar man nan suke amfani da duk wata hanya da suke da ita da duk wasu ayyuka, wato shiga da fice da za su yi domin su ga cewa sun kawo matsala ga sha'anin harkar man nan. Wato suna nan dare da rana, su ba su zauna ba, kuma yi suke yi. Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin ba ƙarya ba ne, mutanen nan sun riga sun yi wani irin mugun ƙarfi wanda yake ta kanta gwamnati karya su a gurinta ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Na ɗaya, tun daga mutum babban attajirin mutum mai kuɗi kamar irin Dangote, wanda yake tsohon ɗan kasuwa ne, ka sani.
Ya fito yana kokawa.
Yawwa, kuma babban mai kuɗi ne, kuma fitaccen mutum ne, kuma sananne ne, ba ma wai a Najeriya ba, a duniya ma gaba ɗaya. Shi da kan ya fito ya koka da su, kuma har yake nuna cewa ya san irin matsalolin da dinga cin karo da su akan wannan aikin da ya tunkara. Duk da cewa ma lokacin da ya tunkara wannan aikin, ita kanta gwamnatin Najeriya ta ɗaure mar gindin yayi, kuma ta ɗauki wani kaso mai tsoka na kuɗi ta ma ta ba da a matsayin hannun jarinta a cikin wannan kamfani. Kuma duk tunani ne cewa idan an samar da wannan matatan man fetur a Najeriya, sakamakon yanayin mahimman girmanta take da shi, da ana magana cewa tana ɗaya daga cikin manyan matatan man fetur ma na duniya. Idan aka samar da ita kuma ta fara aiki 100%, wato batun wahalar man fetur ɗin da ake fuskanta a Najeriya zai yi sauƙi sosai. Kai hatta kan farashin man fetur ɗin zai kare. Saboda ma kusan abin da yake faruwa, mu ba ma tace shi a cikin Najeriya. Muna da ɗanyen man fetur ɗin, idan muka aka haka za a fita da shi waje ta hanyar amfani da kamfanoni. Idan aka yi can waje za a tace shi. To kaga idan aka tace, sannan kuma sai an ƙara wata ɗawainiya na dawo tataccen cikin Najeriya. To kaga wannan ɗawainiyar da za a yi da shi, fita da shi can waje ɗanyen, sannan kuma a tace shi a can a waje, sannan kuma a ɗauko tataccen a dawo da shi Najeriya. To wata ɗawainiya ce take ƙarawa man kuɗi. To kaga in misali ko aka ce a nan Najeriya za a haka, ba magana ɗawainiya a fita da shi waje, sannan kuma ba magana a ce a can a waje za a je a tace, sannan kuma ba magana a ce za a ɗauko tataccen a dawo da shi cikin gida. To kaga dole ne farashin a ce yayi ƙasa da yadda ake sayen shi.
Haka ne.
To kaga idan gwamnati tana son ta samu sauƙi akan wani al'amari, to dole ne fa sai ta miƙe. Kamar yadda take yaƙi da ta'addanci a daidai yanzu, take kuma yaƙi da shan miyagun da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, to haka kuma ya kamata ta yi ƙoƙari ta yaƙi da wayannan kabal ɗin a ɓangaren man fetur. Wayannan mutanen da suka riga suka yi ƙarfi, suka saba, suka san irin abin da suke samu, to dole ne ta tsaya ta yi nazari kuma ta tsaya tsayin daka ta yaƙe su. Yin hakan shine zai taimaka. Sannan kuma kamar irin kamfanin Dangote ɗin nan, to dole ne gwamnati ta ba shi tsaro kuma ta taimake shi, kuma a ba shi ƙwarin gwiwa, sannan kuma a ba shi duk wani wato dama domin a ga cewa ya kammala aikin a gajeren lokaci, kuma ya samu crude oil ɗin da ake buƙata, ɗanyen man nan, sannan ta fara aikin ta wato sau da kafa. Sannan sauran kamfanoni masu zaman kansu da suke sha'awar kafa su ma nasu matatun man fetur ɗin, domin a yanzu haka magana da ake yi akwai BUA, shi ma yana nan ta faman haka tashi refinery ɗin. To shi ma akwai bukatan gwamnati ta ba shi goyon baya, shi ma ya ƙoƙari ga ya kafa wannan tashin matatan man fetur ɗin. In ma akwai wasu masu sha'awar kafawa ɗin, duk a ba su dama. Wato abin ba za a ce ya yawa ba, su zo su kakkafa, tunda namu na gida babu ranar gyara su. Idan aka samu wayannan na wato na 'yan kasuwa amma a cikin Najeriya ne, to zai taimaka. Na farko dai man zai wadata, shine na farko kenan. Na biyu kuma man zai yi sauƙi. Sannan na uku kuma za a ƙara samar da ayyukan yi ga al'ummar Najeriya. Sannan na huɗu kuma zai ƙara bunƙasa tattalin arziki na ita kanta gwamnatin da kuma su kansu al'ummar ƙasa. To kaga riba da za a samu tana da yawa. Idan gwamnati ta miƙe ta yi da gaske, wato aka ƙoƙarin aka ce aka samar da wayannan matakai, to ina ganin su ne babban abu, wato matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an samu sauƙin wannan wahala da aka shiga yanzu.
Haka ne. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, kuna sauraron mu ne daga a wannan majalisa ta 'yan jarida, kuma muna tattaunawa ne akan matsalar layukan mai a gidajen mai da ya dawo tun daga satin da ya gabata zuwa yanzu. Abin ma yana neman ya fi ƙarfin kundila, ma'ana abin yana neman ya fi ƙarfin talaka, saboda shi ya fi fuskantar matsala. Duk wannan matsala na farashi ko tashin farashi ko kashin farashin man fetur da dukkan wasu abubuwa na masarufi da ake amfani da su a ƙasar nan. Kun ji yadda shi Malam Dahiru, a Malam Aminu Dahiru ya yi fashin bakin, kuma kun ji shi wanda muka same shi a waya, Usman Yahaya, wanda ya kamata ya zo a nan amma saboda wasu dalilai bai samu zuwa ba. Kun ji irin sharhin da ya yi da kuma fashin baki da ya yi akan wannan matsala. Muna fata za ku je shafukanmu na sada zumunta Domin ku bayyana naku ra'ayin ku masu kallon mu a wannan tasha ta P&B. Za mu je mu ɗan shakata kafin mu dawo maudu'inmu na biyu wanda ya shafi mafi ƙarancin albashi da ya kamata a biya walau a gwamnatocin ƙananan hukumi ko na jihohi ko kuma na tarayya. Za ku ji matakan da su gwamnonin ƙasar nan suka ɗauka cewa fa ba za su iya biyan albashi ba matuƙar an ɗaga albashin da suke biya yanzu ya zuwa sabon albashi, to fa sai kun kori ma'aikatansu da dama kafin su iya biyan wannan albashi. Ƙara ƙaƙa. Ku biyo mu, za ku ji mu ɗauki da ƙarin bayani.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake
Ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na P&B daga nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa ko dawowa cikin wannan shiri na majalisar 'yan jarida. Kun ji muna tattaunawa akan wasu muhimman al'amura guda biyu. Mun ɗan taka birki ga shi maudu'inmu na biyu na farko, wato akan dawowar layi, dogayen layi a gidajen mai da kuma tashin gwauron zabi da farashin man yayi a ƙasar nan. Kun ji dalilan da waɗanda suka yi sharhi suka bayyana. To yanzu za mu komo wani maudu'in mai muhimmanci wanda ya shafi rayuwar al'umma, musamman ma'aikata da suke jihohi. Gwamnonin jihohin ƙasar nan sun bayyana, sun fito ƙwalo-ƙwalo babu ɓoye-ɓoye, domin za mu iya ce ma sun kyauta da ba su tsaya wani kumbiya-kumbiya ba, suka fito suka ce gaskiya ba za su iya biyan albashi fiye da abin da za su iya biya ba, wato sabon albashi da ake buƙatar kowane ma'aikaci ya samu, sai fa ta kai ga sun yi kora, an yi tankaɗe da rairaya, an kori ma'aikata wajen 600,000 kamar yadda suka bayyana. To shine na ce Malam Aminu, ana kukan targaɗe kuma sai karaya ta zo. Ƙungiyoyin ƙwadago suna ta yajin aiki, suna kaiwa da komowa, ana haɗa gemu da gemu tsakanin ɓangarorin gwamnati ko wakilan gwamnati da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago, kuma sai ga wata sabuwa ta faru, kuma da har muna murna cewa da yake wasu jihohin ma sun ce za su iya biyan 70,000. Murna za ta koma ciki kenan, ko ya al'amarin yake?
To dama dai idan ƙwaraba idan ka kula ko kuma ce kai nazari akan wato yanayin yadda su gwamnati suka fara karɓar batun mafi ƙarancin albashin tun da farko, kafin dama za a zo gurin.
To.
Kuma abin kusan abin da zai faru kenan. Na ɗaya, tun da farko dama su ba su suke ba. Duk da cewa ita kanta ƙungiyar kwadagon ita ma bata yi kanta adalci ba. Musamman idan aka yi la'akari da abin da ta fara nema. Ta san abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba. To amma ita ƙungiyar ƙwayoyin ko ta ƙungiyar gwamnonin Najeriya Kamar su ban san abin da ya faru, ban san abin da ya haɗa su da ma'aikata ba. Na dai wani ɓangaren ce ma kamar ba sa tausayin ma'aikatan ma, ko irin ba su yarda da ma'aikatan ba ne ba, ko suna ganin ma'aikatan nan ba aikin suke yi ba, sai ga san ba su damu da rayuwarsu ba ne ce ko kuma ba sa yabawa akan aikin da ma'aikatan suke yi ne. Na daidai yau ana magana mafi ƙarancin albashi na 30,000. Sai fa kwanan nan ne ma wasu jihohin suka fara biyan 30,000 ɗin na ma'aikaci.
Biyan Da wasu 18 ɗin nan ne.
Ka duba wasu 18 da suke biyan ma'aikaci. Ma'aikaci ya ce za ka yi aiki na kwana 30, sannan za a ɗauki kuɗi naira 18,000 a baka. Wani irin rashin imani ne irin wannan?
To ai ka ga Aminu, in wani suna cewa to ai wancan ma 18,000 ɗin idan ka kwatanta da wani nawa za ka kwatanta ta ya zamanto tana da darajar da 18,000 ɗin wancan da tsadan rayuwa yanzu.
To kaga duk abin To duk abin a duba ke su kansu a ma'aikata abin da suke da faman kuka saboda yanayin rayuwar ta canza. Yanzu kana je kana gani a da can a baya kamun abubuwan su canza, kama ce an cire tallafin nan, abin da 18,000 za ta yi maka yanzu idan kana so kai wannan abin to sai ka yi 18,000 sau uku. Sai ka lissafa 18,000 sau uku, akalla ka gana magana kuɗi wajen 50,000 da wani abu kenan. Shine kawai zai yi maka wannan abin da ke buƙata.
Shi ma kila ba 100% ba kila.
To kaga To kaga wannan abin takaici ne tun yanzu ƙungiyar kwado a gwamnoni su fara fakewa da cewa idan ana son su biya mafi ƙarancin albashi sai sun kori ma'aikata 600,000. Idan sun kori ma'aikata 600,000, ya za a yi da su wannan ma'aikatan suka kora? Me za su yi? Su je su mutu kenan ko me? A halin ƙasar ta da ba ga rashin aikin yin yayi yawa. Maimakon ana so ma waɗannan ba su da aikin, su ma samu musu da aiki, kuma ku kuna magana idan ma ku kori ma'aikata. Idan kun kore su je su yi me? Kuma wani abu zaka duba nan ƙwarbai. Na ɗaya dai ana magana cewa su kansu gwamnonin sun dogara ne da kuɗaɗen kaso da suke samu da gwamnatin tarayya.
Ba su da wata hanyoyi na samun kuɗin ce.
Kuɗaɗen da suke samu na cikin gida, jihohi kaɗan ne suke samu abin a zo a gani. Wanda ke koda babu kuɗin wannan kaso da suke zuwa daga gwamnatin tarayya, akalla raba wato harajin da suke samu na cikin gida dai zai tasiri, zai sayi wani abu da shi mai na a zo a gani. Kaɗan ne. Kuma wannan kuɗin kason da ake bayarwa, abin da gwamnati ke ba su yanzu, abin da ake irin shi daidai da abin da ake ba su ne kamar a cire tallafin man fetur? Ba haka ba ne ba. Yawanci jihohin na kan abin da ake ba su kama cire tallafin man fetur zuwa yanzu idan ka kwatanta kusan ninkawa aka yi. To kaga idan abin da adalci, tunda su ma a lokacin ɗinsu an ninka musu, to ya kamata akalla a ce albashin ma'aikata su ma za su iya ninkawa. Kaga tunda ana magana mafi ƙarancin albashi naira 30,000, tunda su ma wato kuɗin kasansu an ninka, to ya kamata a karanci a ce su ma za su iya ninkawa. Kaga 60,000 kenan. Batun su fara kuka ma ya kamata a ce dandanan su ce za su iya biyan su ma su iya ninkawa saboda albashi, saboda a lokacin su ma an ninka su ɗaya 60,000. Idan kuma su ma an ƙara ninka musu, su ma su ƙara ninkawa. Abin da ya kamata su yi kenan, ba su fara kukan cewa ba za su iya ba, ko kowace jiha ba ta dama je ta sasanta da ƙungiyar kwadagonta ta faɗi abin da za ta iya biya. Duk irin abubuwan da suke ta faman ɗauka kenan. Wannan abin da suka ƙara ɓullo da wata fitina ce ta ma kanta.
To.
Na su ƙara nuna cewa lallai kam ba su shirya ba wurin ganin sun kyautata rayuwar ma'aikata ko kuma ganin cewa sun biya wani mafi a ƙarancin albashi na a zo a gani. Da haka ina ganin akwai buƙata wato a gwamnati ta tsaya ta yi nutsu, wato a yi abin da ya kamata. Su kan ƙungiyoyin ƙwadagon nan ya kamata su san abin da suke yi. Na ɗaya dai su daina zuwa suna wato kaso mu raba ko kuma su zo suna sasanta da gwamnati kamar inda ake zargin su da yi.
A ɓoye.
Domin ana ganin inda a ce daga gaske suke yi, bai kamata a ce wasu jihohi tun tuntuni a ce mafi ƙarancin albashi na bayan baya baya can har yanzu ba su iya aiwatar da shi ba.
Da tuni kila
Yanzu kuma an zo ana magana cewa kuma aka zauna lafiya ko babu abin da ya faru.
Kuma aka ƙyale, kuma aka zauna ana
To kaga wannan ita ce babban matsala. Kusan suna abin da suka ga dama, suna ganin babu abin da ake yi, sun san irin hanyoyin da suke bi su warware matsalolin sun yi su a bar ma'aikata a cikin wahala. Kaga kuma wannan ba ƙaramin koma baya ne ga sha'anin samar da ingantaccen aiki a ƙasa da kuma samun wato da kuma bunƙasa wato rayuwar al'ummar ƙasa da kuma yin abin da ya kamata a ce wato al'umma sun yi, ma'aikata kuma sun samu, ma'aikata sun yi abin da suka riga, ma'aikata sun yi abin da ya kamata su yi.
Ga ɗaya mai sharhin ya dawo, wato Usman Yahaya. Malam Usman Yahaya, kana jin mu?
Ina jin ku.
To, a wannan maulu'in namu na biyu, kamar yadda ka sani, muna tattaunawa ne akan batun ƙarancin albashi a ƙasar nan, musamman ma a gwamnatocin jihohi. Kwanan nan ne su gwamnatocin jihohin suka fitar da wata sanarwa wanda suke cewa fa in ba a yi taka tsantsan ba, wato musamman ma ƙuryar ƙwadago kenan suke ma kashedi cewa su fa ba za su iya biyan albashi mafi kankanta ɗin nan da suke hankoran su samu ba. In kuma an tilasta musu za su yi, to fa dole ne ya zama dole a wajen su yi tankaɗe da raya, wato za su kori ma'aikata kamar 600,000. To shine ban sani ba ma su kansu ma da na gani wannan labari na ce, ah, dama ma'aikatan jihohin har sun wuce 600,000 ne, kuma in har sun wuce ɗin kuma Me yake faruwa ne? Kuma kai ya kake ganin al'amarin, musamman ma da yake tattalin arziki na waɗannan jihohi bai zama ɗaya ba, musamman ma da yake hanyoyin samun kuɗin shiga bai zama ɗaya ba, musamman ma da yake yawancinsu matsalolin da ke addabansu yake gabansu, musamman ma a arewacin ƙasar nan, ilimi kawai ka ɗauka yana iya kwashe kuɗin kasafin kuɗi da ake baiwa jihan, kuma ba tare da an kammala ko kuma an warware matsalar baki ɗaya ba. Kai ya ka fahimci wannan sanarwa da su gwamnonin jihohi suka bayar?
To gaskiya wannan sanarwa da su gwamnoni suka bayar, na farko dai bai kamata masu fito fili su yi wannan maganar ba. Amfanin shugabanci shine ka tsaya ka yi abin da ka ga ya dace saboda al'ummar ka, ma'aikatan gwamnati da kuma waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba ne wanda hakkinsu yake kanka. Saboda haka su ya kamata su zauna su ga abin da ya dace. Ita gwamnatin tarayya ba huruminta ba ne ta yanke abin da ake cewa minimum wage, wato albashi mafi karanta ga kowane jiha, a ce dole sai sai. Ita kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ba daidai ba ne ta ce dole abin da gwamnatin Legas sai shi gwamnatin Taraba za ta yi, shi gwamnatin Yobe za ta yi. Ba zai yiwu ba, domin ba ƙarfin abin nan ɗinsu ɗaya ba. Na biyu shine dole ne gwamnatocin jihohi su san hakkin da ya rataya a kansu na su zauna su nemo hanyar kuɗaɗen shiga zuwa cikin jihohinsu ba tare da sun jira sai gwamnatin tarayya ta bayar ba. Kuma kowa ya sani daga lokacin da suka hau zuwa yanzu, tun lokacin da aka ce an cire tallafin man nan, duk da yake dai ba an cire gaba ɗaya ba ne, akwai abin da ake daga baya. Kamata ya san cewa kuɗin da ke zuwa jihohi sun ƙaru. Kuɗin da suka ƙaru ya kamata a yi amfani da su kuma wajen a nuna ma'aikacin gwamnati ya san an canja, sannan talakawan ƙasa su san an canza. Domin gaskiya abin da ake yi yanzu a cikin jihohin nan, ana abubuwa ne ba tare da abin da bature ke cewa planning ba, ba tare da an duba abin da zai kai ya kawo ba, ba tare da an duba yadda kuɗaɗen shiga, yadda za a ƙirƙiro hanyoyin kuɗaɗen shiga wanda gwamnati za ta yi amfani da su domin ta yi ayyukan ci gaba a cikin ƙasashensu. To, jihohi da dama za su iya biya, gwamnatin tarayya za ta iya biya, amma idan yanzu kai ka ce duka kuɗin da Najeriya ta samu, a ce Allah ina ba da a misali, a ce an ba da an samu miliyan 100, miliyan 100 nan sai ma'aikatan gwamnati ce a biya su albashi na miliyan 35 ko miliyan 40. To ma'aikatan gwamnati nawa ne su a cikin Najeriya gaba ɗaya? Percentage da talakan da ya aiki da ma'aikacin gwamnati, kaga akwai bambanci. Dole ne su 30,000 ɗin nan fa da aka ce an yanke, har yanzu akwai jihohin da ba su iya biya ba. To kuma ka zo ka ga an yi ciyawar gizo kenan, ba a gama wancan ba, ba a iya ɗaukar wancan ba, an ƙara ɗorawa. Abin da nake gani, kowace jiha a ba su ne kaskanci, a ce kar ku ba da ƙasar 50,000 ko abu irin wannan, amma in kuna da damar ku ba da 100,000, ku ba da 100,000, in kuna da damar ku ba da 200,000, ku ba da 200,000. Wannan shi ne na farko. Na biyu, shin idan an duba ƙarancin albashi, an duba kuma ƙarancin ayyukan da ya kamata a yi wa talakan ƙasar da shi ya zaɓi gwamnatin kuma da hakkinsa ne a cikin kuɗin da ake bayarwa shi ma ya mashi wasu abubuwan da jin daɗi na yau da gobe. Shin an duba za a biya malamin makaranta kuɗin da kuma cewa gashi ba allon da za a koyar a makaranta? To irin wannan abun, su kuma ma'aikatan nan da suke ta iyo, su ne waɗanda ya kamata su shigo da kuɗin shiga, su ne wanda ya kamata su je su hana satar mai da ake yi dan gwamnati na karewa, su ne ya kamata su yi waɗannan abubuwan da kuɗaɗe za su yi kyau, su ne a custom, su ne a police, su ne a komai, su ne kamata su tattara su yi wa gwamnati adalci, su yi wa kuma talakawan Najeriya adalci, cewa ba wai ƙarin salari ba ne, ai dala ta shafi kowa, ƙarin wannan abin da aka yi subsidy ya shafi kowa, kowa na zuwa yana sayan masara a cikin kasuwa ɗaya ne. In ma gwamnati ta kawo subsidy nan, ma'aikata take baiwa. In an zo rabon masara yanzu, duk wannan abin da aka lalle aka takardun da aka rarraba nan da taimaka tallafi, ai ma'aikatan gwamnati aka baiwa. Talaka nawa ne ya samu? Daga su sai mai biyan siyasa da za su matsi manya a ba su nasu.
To Malam Usman Yahaya, mun gode da wannan gudunmuwa da ka ba mu. Muna fata nan gaba idan mun sake neman ka ka ba da irin wannan gudunmuwa, za ka bayar 100%.
Allah ya kai mu.
Amin. To Alhaji Usman Yahaya kenan, wani ɗan siyasa kuma manomi makiyayi da ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri. A maimakon zuwansa, tunda bai samu zuwa ba, ya sa muka neme shi ta wayan tarho, kuma muka ci sa'a ya ba da gudunmuwarsa 100%.
Muna godiya. To sai kuma in dawo kan shi wanda muke cikin wannan majalisa a yau tare, wato Aminu Ɗahiru, wanda yake dama shi ya fara shimfiɗa akan wannan maudu'i da muka fara tattaunawa a kansa kafin mu kira Alhaji Usman Yahaya. To Malam Aminu, kaga dai abubuwan nan daga sharhin da kai da kuma sharhin da shi Usman Yahaya ya nuna cewa dai babu mafita, wannan ƙarin albashi ana buƙatarsa. Kuma halin da ko ba komi saboda halin da al'umma suke ciki. Sai nake ganin kamar muna tuya muna da to shi ma'aikaci kenan ake ta mishi wannan kwakwa. To shi kuma wanda baya aikin gwamnatin kuma fa ina ne matsayinsa da wannan tsadar rayuwar? Shi ta ina ne zai samu ƙarin albashi ko alƙashi allowance ne zaka kira ko kuma ƙarin wani abu?
To ai in ka kula dama a tsari na ma'aikaci ko kuma batun abin da ya shafi ƙarin albashi, dama shi wanda yake aiki ai ba a biyan shi albashi.
To
Balantana ma a tunanin a ƙara mar wani abu. Sannan wanda baya aiki kenan.
shi wanda baya aiki.
Sai illa dai wani lokacin gwamnati kan ɓullo da wasu tsare-tsare.
Wanda za su ɗan
Yawwa, wanda za a ɗan tallafawa wasu masu fama da ƙangin talauci. Mun san gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikatar jin ƙai an yi wannan. Akwai tsarin ma da aka ɓullo da ba da 5,000 5,000 ga masu fama da ƙangin talauci.
Har yanzu ma ana yi. Eh. Eh.
Wanda ke na ga a yanzu haka akwai kotun ma da ke nan jihar Lagos, wato ta nemi ta kanta ministan ta wannan aikin ta zo da ba da ba'asi akan yadda aka tafi da wannan aikin da kuma tsarin da aka bi misali kenan.
To za a yi mata bita da ƙulli kenan?
Yawwa, to ba za a ce bita da kulli ba tunda abu ne wanda kotu ce, kuma ita kanta kotu tana aiki ne da korafin da aka yi a gabanta.
Eh. Eh.
Wannan sai abin da kotu ta tantance ta tabbatar da wannan laifi.
Haka.
Yanzu ba za mu ce tana da laifi ko ba ta da laifi ba. Amma dai idan aka ta je ta ba da bayani za ta wanke kanta ko kuma ta danne kanta.
Haka.
To nan ne sannan kuma sai a ga me kotu za ta ce, kotu za ta tabbatar cewa mai laifi ce ko mara laifi.
To Allah shi kyauta.
To kaga duk irin wannan tsare-tsare ne. Sannan kuma akwai za ga cewa sun yi karatun amma aikin bai samu ba. To dama gwamnati kan bullo da ta wannan hukumar da ake kira NDE take samar da ayyukan yi ga al'umma, wato wajen samar da horo sa koya musu sana'o'i na dogaro da kai dan dai akalla su ma dai su samu abin yi.
Haka. Haka. Eh.
Sannan kuma yanzu dama a Najeriya lokaci da ya kamata in dai kai dan adam ne kuma ka taso wato ka mallaki hankalin kanka, to ya kamata ka fara tunanin cewa batun aiki wai cewa lallai kai aikin gwamnati za ka yi a Najeriya ba naka ba ne ba.
Bai taso ba.
Ko da za ka yi aikin gwamnati ka fara tunanin kuma yadda za ka koyi wata sana'a ta daban wacce za ka iya gwama ta da aikin gwamnati in za ta yiwu, wanda kuma bata saba wa dokokin aikin gwamnatin ba.
Eh, haka.
Sannan kuma idan ma baka da sha'awar aikin gwamnatin to ya hankalinka kwance, sai ka je kai ko kasuwanci ko ka shiga harkar noma. Akwai sana'o'i da yawa daban-daban da mutum zai shiga.
Haka ne, haka ne.
To kaga su ma'aikata idan ana magana a ƙarin albashi dama nan doka ce. Idan akwai wasu shekaru da idan aka wata kusan shekara 5 na da tsarin wanda ke idan an kai ya kamata ita wannan hukumar da ke kula da sha'anin tsarin albashi sai ta zauna ta yi nazari daidai da yanayin tsarin tattalin arzikin ƙasa da kuma halin da ake ciki, take wato take yin tsari, take review, take duba a tsarin albashin, sai ta ga cewa nawa ne ya kamata a ƙara wa ma'aikata.
Yeah.
Wanda yake ni na yi mamaki inda a ce ta kanta hukumar nan tana aikin ta yadda ya kamata. To bai ita kanta hukumar nan ta kula da sha'anin tsarin albashi da kuma daidaitonsa ta ƙasa, akwai ta jiha akwai kuma ta tarayya.
Wace hukuma kenan? Eh, to. Eh.
Aikinta ne, ba ta da wani aiki da ya wuce wannan. Ko da tana duba rayuwar ma'aikata, tana duba yanayin albashinsu, tana kuma aiki akan wannan shekaru 5 ɗin ta yi domin a yi review, a tsara yanayin structure ɗin albashin ya kamata ya kasance, nawa wani fasanta ya kamata a ƙara, sannan ya yanayin tattalin arzikin ƙasa yake, sannan me ya kamata a yi.
A tsara a sake duba abun. Haka. Eh.
To duk irin wannan abubuwa ne wanda ke da cewa wannan hukumin suna aikin su kamar yadda na faɗa ɗin. To da ina ganin bai kamata a ce ya ta kai an fara tayar da jijiyar wuya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma gwamnati ba, har al'umma ma sun fuskanci halin da ake ciki, har a zo ma a nemi a zo a yajin aiki, a zo a jefa mutane cikin wahala.
Tsakanin eh. Wahala haka.
To ina gani ya kamata gwamnati ta canza wannan salon, gwamnati ta rinka yin abin da ya kamata, gwamnati ta dinga kaucewa wasu matsaloli za a dinga shiga. Yin hakan ina ganin shine babban abin da zai taimaka wato ƙasa ta san cewa eh lallai akwai tsari a ƙasa, sannan kuma ana yin abin da ya kamata, sannan kuma ana yin abin da yake za a taimaki duk wani wanda yake kamata a taimake shi, walau dai ma'aikaci ne, walau dai ɗan kasuwa ne kai, walau kai kana aiki ne a ɓangare mai zaman kansa, walau kai manomi ne kai, ko ma me kake yi. Ita gwamnati tumbin giwa ce, tana da hanyoyi za ta taimaka wa kowa ta yadda za ta iya bi, kowa daidai da matsayinsa, kuma kowa daidai da tsarinsa, kuma kowa da daidai da abin da yake yi. To ya kamata gwamnati ta duba wannan abu, duk abin da ya kamata yi na taimako, duk wani abu da ya kamata yi na tsari, duk wani abu da ya kamata ta yi don a inganta ayyuka, to ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansu, a dinga yin su ba a rinka ga irin wannan tada jijiyar wuyar ba.
To daga ƙarshe, tunda lokacin yana ɗan so kawo jiki, ya kake ganin cewa za a tsira daga wannan barazana na gwamnonin jihohi Ganin sun cewa su fa ba za su iya biyan albashi. Shi kanshi ka faɗa a shimfiɗan ka cewa, a sharhin ka cewa sun ma wasunsu sun ma gaza biyan mafi ƙaranci na 30,000. To ina aka ce an kai shi 50,000 ko 60 ko 100 ko 100 ma da wani abu da ake ta yama ɗiɗi, kamar yadda gwamnatin tarayya ita kanta ma har yanzu ba a cimma yarjejeniya ba, a cimma matsaya ba. Idan da za a tambayi shawararka, ta yaya za a taimaki su ma'aikatan jihohi a ga cewa wannan abin bai shafe su ba? Wani shawara za ka ba wa gwamnatocin jihohi domin su bullo da wasu hanyoyi da za su warware wannan matsala, ganin cewa yanzu ma aikin gwamnatin ya fita a ba a sha'awan aikin gwamnatin, ba duka ma'aikatu ake sha'awan aiki a cikinsu ba, ganin cewa albashin da suke bayar bai kai taka karya karya ba? Wani ma mai sai da wani ɗan abin masarufi a bakin hanya ma sai ya samu, Allah ya samu abin albarka, sai ya samu fiye da albashin nan da ake ɗauka. Wani irin shawara za ka ba su domin ganin an ceto waɗannan 'yan uwa namu wanda ke su yanzu suna cikin aikin gwamnatin jihohin? Ya za a fidda su daga wannan kangi da wannan barazana?
To ina ganin abin da za a yi domin a ga cewa an samu mafita shine su dai gwamnonin dole su ya kamata su ji tsoron Allah kuma su yi abin da ya kamata, sannan kuma su cika irin alƙawarukan da suka ɗauka.
Ɗaya kenan. Kaman
Ina ganin lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, ai ba su gaya wa ma'aikata cewa idan mun ci zaɓe ba za mu ƙara muku albashi ba.
Haka.
Idan mun ci zaɓe babu ruwanmu da abin da ya shafi jin daɗi da walwalarku. Alƙawarin da suke cewa idan sun ci zaɓe za su kyautata rayuwar ma'aikata, za su kyautata al'ummarsu.
Za su kyautata rayuwa da sauran al'umma gari.
To wannan sani cewa wannan alƙawari suka ɗauka, kuma alƙawari ne wanda yake dole idan suna idan kaya ne, idan suna son wato su tsira da mutunci, sannan kuma idan suna son su samu wato idan suna son wato ko a gobe kiyama misali, ka gane ko kasance sun sauke wani nauyi da suka ɗauka tun a duniya, to shine su yi ƙoƙari irin wani alƙawarkan da suka ɗauka tun yaƙin neman zaɓe, idan Allah ya ba su nasara to su sauke shi.
Kaya ne ai. Sai an sauke shi.
Idan kuma sun ga ba za su iya ba, tunda alƙawarin suka ɗauka kuma abin da ya kamata su yi ne, sai su sauka. Yau gwamna idan ya ga cewa ba zai iya ɗin ba, sai ya sauke shi. To shi fa bisa saboda dalilai gashi gashi ya ɗauki alƙawarka kuma ba zai iya saukewa ba, kuma ga abin da ake bashi ba zai yi wa ma'aikata kaza ba, zai yi kaza ba, alƙawarin ba za su cika ba, don haka kada a je ko ina, ba zai iya ba, ya ajiye wannan gwamna, sai a nemo wanda zai iya yi. Ina ganin hakan idan suka ɗauki aka ɗauki wannan tsari, ina ganin shine kawai ma'aikata za su yarda cewa eh lallai duk gwamnan da ya sauka to an tabbatar cewa da gaske yake yi, bai da ƙarfin da zai iya din yasa ya sauka, saboda kada wato ya je ya kasa wato amsa irin alƙawarukan da ya riga ya ɗauka, kuma ya kasa wato yin bayani akan irin abubuwan da yi tun a baya. To ina ganin yin haka idan ko sun san cewa za su iya, to ya kamata su rage irin yawan kuɗaɗen da suke kashewa wurin tafiyar da al'amuran rayuwarsu na yau da kullum da masu riƙe da mukaman siyasa da irin facaka da ake da kuɗaɗen gwamnati. To ya kamata su ma su duba wannan abubuwan, wato su rage wannan kuɗaɗen domin a ga dai akalla dai su ma ma'aikatan kyautata musu ta yadda su ma ba wai an ce su sai an biya su albashi daidai da wato masu riƙe da mukaman siyasa ba. Idan ka duba wani abin da ake magana mafi ƙarancin albashi, idan za ka auna yawan ma'aikaci ne, wani kila kusa shekara 20 da wani abu yana aiki, wani ya kusa 30, wani 10. To amma idan ka duba wannan abin da ake magana fiye ƙarancin albashinsa, albashinsa bai kai ko da rabin albashin kansila ba ma, abin da ko kuma bai kai rabin abin da kansila yake samu a wata ba. To kai ka duba duk kaga irin wannan abubuwa ne wanda ke sai su rage su ma abubuwan da suke kashewa domin akalla su ma dai ma'aikatan da ake kyautata rayuwarsu.
Haka ne. To jama'a, a nan ya kamata mu ɗan dakata da wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida a daidai wannan lokaci, saboda lokaci ya yi halinsa. Don haka masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muke miƙa godiyarmu ga Malam Aminu Dahiru wanda ya ba da gudunmuwarsa. Muna godiya.
To madalla.
Idan kana biye da mu, Usman Yahaya, kai ma muna godiya saboda gudunmuwar da ka bayar a cikin wannan shiri har sau biyu ta hanyar amfani da wayan tarho. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. A madadin hukumar gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewa sai wani jikon.